Na daina. Na daina kawo bidiyo akan labarai. Duk wani bidiyo da ya danganci labarai ko ma na wace ƙasa ne, na daina shi ne daga wannan lokaci. Irin abubuwan da ke faruwa cikin ƙasa ko kuma wani abu ya faru, sai na fito na faɗi gaskiyar lamari akan wannan abin da ya faru, ko kuma abin da mutane ba su sani ba akai, ko kuma wasu shawarwarin da na saba bayarwa akan wasu abubuwa da ke faruwa cikin ƙasa, ko kuma hangen nesa akan wani abu da ke shirin faruwa. Duk irin waɗannan abubuwa na sauke wa kaina wannan nauyi ne daga wannan lokaci, na ajiye su a ganga. Ba zan sake yin bidiyo ba kan irin waɗannan abubuwa kuma. Na sani wasu suna ƙaunar irin waɗannan bidiyo, wasu ma dalilin da ya sa ma suke bibiya ta saboda irin waɗannan bidiyo ne kawai, bidiyo akan labarai da dai sauransu dai, irin harkokin ƙasa da dai sauransu. Wasu akan su ne kawai suke bibiya ta. Kuma a YouTube duk lokacin da na yi bidiyo akan irin waɗannan abubuwa, bidiyo akan labarai, na fi samun kuɗi sosai bisa ga a ce ina irin bidiyon da na saba yi. Amma me, duk da irin waɗannan kuɗin da nake samu, duk da cewa idan na yi bidiyo akan labarai zai fi zuwa ko ina, mutane za su fi yaɗa shi, mutane za su fi danna like, mutane za su fi yin comment ne a ƙasan wannan bidiyo. Duk da irin waɗannan alherai da nake samu, zan daina bidiyo ne akan wannan. Kuma ku yi tunani kaɗan, duk da irin waɗannan abubuwa, idan na ce na daina yin bidiyo akan irin waɗannan abubuwa na labarai da dai sauransu dai, idan na ce na daina su kuma duk da irin alherin da nake samu a ciki, a nan kenan za ku gane cewa ba a banza ba ne na daina. Mutum wanda zai iya barin wani abu inda yake samun kuɗi a ciki, ya iya daina shi gaba ɗaya ya koma wani aiki can na daban, ba a banza ba ne zai yi wannan. Ina da dalili na kuma ko ba zan gaya muku shi ba, amma zan gaya muku kaɗan daga cikin dalilan da yasa na daina irin waɗannan bidiyo. Dalili na farko shine, da gaske ne dai idan na yi bidiyo akan labarai, bidiyon yana tafiya nesa ne, mutane da yawa suna kallon sa. Amma a duk lokacin da na shigo a comment ina karantawa, abin mamaki ne nake gani a can. Sai na ga cewa mutane suna ta zage-zagen juna tsakaninsu. Domin maganar gaskiya, duk lokacin da ka fito ka ba da wani labari ko kuma ka ba da wata shawara akan ƙasa, to mutane za su rabu ne. Mutane ba za su taɓa samun ra'ayi ɗaya ba. Wasu za su yarda da kai, wasu ba za su yarda da kai ba. Waɗanda ba su yarda da kai ba da kuma waɗanda suka yarda da kai, sai ka same su ne suna ta zage-zagen juna a comments. Wasu ma kai da kanka ma da kai wannan bidiyo sai ka sha zagi daga wajensu. Duk wannan ƙaramin abu ne, wannan ƙaramin dalili ne bisa ga mayyan dalilan da suka sa na daina bidiyo akan waɗannan abubuwa. Dalilan suna da girma sosai, kuma ko ba zan iya fitowa ba na yi magana domin ku ji su ta yadda kowa zai iya sanin waɗannan dalilai. Ba zan iya wannan ba, suna da yauni sosai. Dalilan masu girma ne. Amma kada ku damu, ban ce wai bidiyon gaba ɗaya ba ne na daina. Bidiyo ne dai akan labarai da harkokin ƙasa da harkokin siyasa, duk irin waɗannan bidiyo su ne na ce na daina. Kuma ko idan gaskiya ce nake faɗa ko a'a, za ku gani. Daga wannan lokaci da yarda Allah ba zan sake saka bakina ba akan harkokin ƙasa ko kuma labarai. Duk irin abin da zai faruwa, ni ma zan saka ido ne na yi kallo kamar yadda sauran mutane suke yi. Ba zan fito ba na yi magana.